Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. So insha Allah a gurguje zan nuna muku yadda ake downloading na DAO extension ɗin nan da kuma yadda ake buɗe shi. Kamar yadda na yi muku bayani, wato zan kawo muku yadda za ku buɗe shi wannan DAO extension ɗin. Wannan DAO extension ɗin project ne mai kyau daga ƙasashen Larabawa. So abin da za ku yi firstly na farko shine ya kasance kuna da Mises Browser, ga ta nan, wanda ba sa da ita su je Play Store su yi downloading nata. So daga nan za ku shiga a cikin Mises Browser ɗinku. Idan kun shiga a cikin Mises Browser naku, so za ku jira ta buɗe, za ku ga ta kawo ku fuskanta kamar haka. So sai ku searching na DAO extension, gashi nan kun ga ya fito daga sama, sai ku sa. So idan kun sa DAO extension ɗin, za ku jira ya kawo. Yawwa, so kuma gashi nan ya nuna DAO Validator Chrome extension, to nan za a taɓa. Idan kun ka taɓi nan, za a jira shi ma ya gama searching saboda akwai issue of network. Yawwa, so kamar da kuke gani nan, gashi nan kuna gani daga sama nan DAO Validator extension. So inda ake download na extension ɗin shine wannan wurin. Za ku ga ya nuno muku add to Chrome browser, waɗanda ba su yi adding ba. So kun gani yanzu, kun ga ya dawo remove to Chrome browser saboda already na riga na yi adding ɗin shi to wato ainihin na riga na download na extension ɗin. So amma ku za ku ga ya nuno muku add to Chrome browser. So wurin add ɗin nan da ya nuno muku, nan za ku taɓa. Idan kuka taɓa add ɗin, zai nuno muku wani rubutu, sai ku sa OK. To daga nan za ku ga ya fara searching. Idan ya fara searching ɗin, yana ɗaukar at least minti 5, minti 10 zuwa minti 15. In ya fara dai download ɗin, kar a fito sai ya ƙare. Da kun ga ya nuno muku remove to Chrome browser, to yanzu extension ɗin ya hau kenan. Inda za a gani extension ɗin shine nan wurin daga ƙasa, nan ake ganin extension. To nan za ku taɓa, za ku ga ya hayo nan, DAO Validator Chrome extension. So yanzu an gama download extension kenan, sai batun buɗe DAO extension ɗin. So kafin a buɗe, sai ya kasance cewa a koma wannan referral code wanda na turo muku a cikin group, sai ku fara copy ɗin shi firstly. Idan kuka yi copy nashi lafiya ƙalau, sai ku minimizing, ku ƙara koma cikin Mises Browser naku. Saboda amfanin shi downloading, amfanin shi copy na wato referral code ɗin, idan ka fara buɗe DAO extension ɗin ba kai copy na referral code ɗin ba, da ka je za a tambaye ka referral code. So idan ka yi minimizing ka dawo baya, so shi kenan abin zai dawo baya. Sannan wa'innan bonus ɗin wanda suke basuwa na 50-50% da kai da wanda ya referral ɗinka ba za ka same shi ba. Shi ne amfanin shi. Project ne mai kyau, za su yi skipping ɗinka kawai. Sannan kuma ka shiga cikin project ɗin without witness, babu wanda ya saka ka a ciki. So don gudun wahalar banza ne. So idan ya buɗe kamar haka da kuke gani, so already tunda mun yi copy na wato referral code namu, sai mu taɓa kan DAO extension ɗin. Idan muka taɓa kan DAO extension ɗin, zai nuna mana continue, continue. So sai mu sa Gmail ɗin da muke so mu yi amfani da shi. For me, ina so yi amfani da wannan Gmail. Na sa Gmail ɗin, so sai a sa submit. To sometimes ana samun challenge na network, kun gani ko something went wrong, to sai a sa try, try ɗin nan. Sometimes ana samun irin wannan issue. Yawwa, kun ga sun nuno successful, wato yanzu abin yayi kenan. Sun tura, za su tura mana OTP a cikin Gmail ɗin wanda muke amfani da shi. To sai mu jira mu ga OTP ɗin. Yawwa, so turo da OTP ɗin shine 388129. So za ku ga OTP ɗin wanga shi kuma view term, view policy, ga privacy policy. Wannan ba komai ba ne, kawai sai ku sa no ko kuma ku sa kawai accept. Kar ku sa no, just kawai ku sa accept. Idan kun sa accept, sai ku sa, za su nuno muku enter referral code. So wannan referral code ɗin da kuka yi copy, sai ku yi pasting ɗin shi nan, kun gani? Idan kuka yi pasting ɗin shi nan, sai ku sa wannan. Idan kuka sa wannan, I should receive email about DAO receive, wannan ku taɓa wannan alama saboda shi zai kasance cewa tabbas eh haka ne. Idan ka karanta karatun za ku gani. So sai ku sa apply. Idan kun danna kan apply, so shi kenan. Yanzu DAO extension ya riga ya buɗe. Connecting quality no test. To idan network ɗin ya hau, za ku ga nan yana nuna kana connecting lafiya ƙalau, abun ya riga ya buɗe kenan. Yanzu ana reward na kusan 49 ne nan. So idan aka buɗe, akwai bonus ɗin da suke basuwa ƙwaya wato ainihin 15,000. Idan kun taɓa nan, Sai ku je gehen boosting reward. Za ku ga ai following ɗinsu Twitter, Discord da kuma Telegram, kowanne suna ba da ƙwara dubu biyar biyar. So wurin following ɗin ba dole sai kun yi following ɗinsu ba, kuna taɓa kai kawai. Irin za ku yi following ɗinsu, za ku yi following ɗinsu kawai, sai ku yi back. Ba sai ka wani wahalar da kanka ba. Idan ka yi back kawai, sai ku kuma cikin extension ɗin direct. So idan kuka duba, za ku ga sometimes abun ga ɗin yana shigowa, zai shigo kawai, ba sai ka yi wani wahal da kanka ba ka yi following ɗinsu ba. Idan kuma kuka ga cewa kun yi hakan bai yi ba, to sai ku yi following ɗinsu, ba matsala. Amma ko ba ka yi following ɗinsu ba, in dai ka taɓa kan wannan abun ga ɗin ka dawo, kun gani gashi nan har ƙwara 5,000 sun shigo kuma ba tare da na yi following ɗinsu ba, kun gani. So kun ga sun na claim. Shi ma wannan Discord haka za ku yi. Idan mutum ya haka kawai, sai mutum ya ƙara dawowa ya taɓa nan, sai ka sake shiga extension ɗin. So kun ga gashi ya koma ƙwara 10,000. Sai mutum ya ƙara taɓawa, sai ya ƙara join ɗinsu Telegram kawai. Duk lokacin da za ku shiga, in kun shigo cikin Mises Browser naku da kun taɓa extension ɗin nan kawai, za ku taɓa kan shi kanshi DAO validator ɗin ne. So zai buɗe muku direct. So za ku ga ko yanzu gashi bayan following ɗinsu ba, gashi ya ƙara shigowa yau. Wato wa'innan su ne referral bonus ɗin da suke basuwa, ƙwara dubu wato ainihin 15. Sai kuma connecting zai kasance kowane lokaci yana connecting lafiya ƙalau, ba matsala. So sannan both kai da wanda ya referral ɗinka za su ba ku reward idan abin ya kasance connecting. Shi ne amfanin wato ainihin referral ɗin. Haka bayan kun gama downloading na extension ɗin, kafin a buɗe sai a fara copy na referral code ɗin. Waɗanda ya kasance ba sa cikin wannan group nawa, so zan ajiye wannan referral code a cikin ainihin YouTube channel nawa. Idan ƙasa ga wannan bidiyon, a ƙasan description, idan kun kalla sai ku yi copy nashi ku buɗe. Project ne mai kyau, very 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 good project. Yana da mabiya kusan sama ga mutum 500,000 ma kawai a Twitter. Sannan kuma mutane suna applying nashi. Na duba na ga 100% ainihin kamfani ne mai kamfani ne, ainihin natural kamfani ne wanda yake already akwai kamfani, sai suka fito da wannan harka ta cryptocurrency. So a yi ƙoƙari a dage a yi shi, insha Allahu za a samu alkhairi. Kar a yi wasa. Kana kunna data ka shi zai connecting, bai da matsala. Kuma duk bayan mintuttuka yake ajiye maka reward. Reward ɗinka zai dinga shiga cikin nan kuma zai dinga totaling da nan. Wannan shine. So Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Duk wanda ba su gane ba sai ku yi min bayani a comment section. Sannan kuma waɗanda suke cikin group group na, sai ku yi bayanin duk inda kuke da matsala insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mai magana Aliyu Sama'ila Balarabe.